Birni na Konni, inda muke karanta littafin Khuluqul Mu'min, littafin da yake karantar da mu kyawawan ɗabi'o'i da ya kamata a ce kowane musulmi ya ƙudurta, wato ya yi aiki da su ko ya siffanta da su. Yau muna watan musulunci nawa yake? 9 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da nawa ne shi ko? 7, kwana biyu ne tsoyayyar su ko? 7 ga watan 5 a miladiya ta Annabi Isa da Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2025. Muna cikin kyakkyawar ɗabi'a ta 13, ɗabi'ar alwafa'u, wato cika alƙawali da duk wata yarjejeniya da musulmi suka yi wa junansu. Za mu tashi shahi na 197 ko da 8, inda Malam ya ce alwafa'u bi ada'i duyuni. An ga wuri? Cika alƙawullan bashi. Kamar nan ya ce 197 da bakwai. Cika alƙawullan bashi. Ka je ka yi rance ko ka ciyo bashi, ka yi alƙawalin cewa za ka biya a rana kaza, to cika wannan alƙawalin dole ne. Kuma idan ka biya wannan bashi, ka cika alƙawali. Idan baka biya ba, ka saba alƙawali. Shine alwafa'u bi ada'i diyun, cika alƙawali a wurin biyan bashi ko ramce. Wa min alwafa'i lil muslimi, yana daga cikin cika alƙawali ga musulmi, ita'uhu malahu al-muqtaraba inda al-qudra. Ita'uhu, bayan wasa, malahu, dukiyarsa, al-muqtaraba, wadda an karanto, inda al-qudra, in akwai ikon biyan. Karanci dukiyar mutane, to in kana da iko ka biya wannan dukiyar da karanta, yana daga cikin cika alkawari. Kamilan, kuma ka biya wannan bashi yana kammalalle ba tare da ka rage wani abu ba. Muwaffaran, yana abin cikawa, ghaira manqusin, baka rage komi ba, tayyibatan bihin nafsu, kuma rayuwarka ce daɗi lokacin biyan wannan bashi. Ka ji fa, karanto bashi ko wato ka ci bashi kai ko ka yi ramce, to in za ka biya, lokacin da ka ambaci za ka biya wannan bashi, ka bayar da shi yana kammalalle kuma cikakke ba tare da ka rage wani abu ba. Kuma lokacin da za ka biyan bashin ba tare da rayuka sun ɓaci ba, ma'ana kada ka ce an matsa maka, a yadda aka baka salun alun ka biya wannan bashin, rayuwarka na cikin jin daɗi. Daga bisani in rantowa za ka sake yi, sai ka sake rantowa. Mala ya ce fa in lam yajidi, idan wanda ya ramto bashi bai samu abin biya ba, fa alaihi an ya'tadhira lahu an taqsirihi, wajibi ne ya kafa hanzari akan takaitawarsa, wato ta rashin biya. Ka ranto, ka sa lokacin biya, lokacin yayi baka da abin biya, to ka je ka ba da uzurinka. Kila ka ranto kahin a yi albashi, kuma watan ya ƙare ba a yi albashi ba, sai ka je ka kafa uzurinka cewa har yanzu ba a yi muku biya ba, ko kuma an yi biyan amma kuma akwai inda kuɗin suka sarkahe. Wa bi ardi alaihi inzaruhu ila an yaqdiya, wa ya'ridu alaihi inzarahu, ya bijiro mai da jinkirinsa, ila an yaqdiya, har zuwa ya biya. Lokacin da aka samu cikas, sai ka je ka kafa hanzarinka, ga dalilinka na rashin biya. Fa in lam yaf'al, idan wanda ake bi bashi kuma lokacin biya yayi bai biya ba kuma bai ba da hanzari ba, faqad khana al amana, hakika ya ci amana, wa gadara bi ahadi, ya walwale alkawarinsa, sai Allah ya kama shi da laifi. Ba wai wanda yake bin shi bashi kadai ne zai kama shi da laifi ba. Wa uda fi mawdi'is sariq, kuma za a lissafa shi a matsayin barawo. Allah ya sauwake.
Yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ga dalilin da ke nuna mutumin da ya yi rance ko ya ci bashi bai biya ba, cewa ya ci amana kuma za a iya lisawa shi a matsayin ɓarawo. Annabi ya ce ayyuma rajulin, kowane irin mutum, tadayyana dainan, ya yi ramce, wa majma'un ala alla yuwaffihi, ko alhali wa huwa majma'un, ya tara niyya, alla yuwaffiyahu, cewa ba zai biya shi iya wannan bashin ba, laki Allah sariqan, zai haɗu da Allah a hukuncin barawo. Duk mutumin da ya yi ramce ko ya ci bashi bai biya ba, kuma yana da abin biya, da gangan, a wurin Allah shi ɓarawo. Subhanallah, akwai irin waɗannan mutane da suke ranto bashi, su ciyo bashin mutane, su yi rance, suna da abin biya amma su ƙi biya. Wanda ya ranta musu ya wahala wajen tambaya, ƙarshe sai ya ce kai shi ya bari da Allah. To ka ci amana da wannan ɗabi'a, ka ci amana, kuma a wurin Allah kai barawo ne. Wa an Muhammad ibn Abdullah ibn Jahsh radiyallahu anhu qal, daga Muhammadu dan Abdullahi dan Jahash, Allah ya dare shi, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'idan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, haythu tuda'ul janaiz, inda ake aza gawa, ko kuma sai aka zo da gawa aka aje. Farafa rasahu, sai Annabi ya daga kansa, kibala sama'i, wajen sama, summa khafada basarahu, sai soke kansa ƙasa. Fa wada yadahu ala jabhatihi, ya ɗauki hannun shi ya ɗora akan goshinsa. Ga alamu akwai damuwa kenan. Faqala subhanallah, subhanallah, ma unzila min at-tashdid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsarki ya tabbatar ma Allah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Wannan kalima ana faɗin ta ne yayin ta'ajjub, wani abu ya faru na ban mamaki. Annabi ya ce ma unzila min at-tashdid, wannan tsananin da ya sauka da ni yayi kama, ma'ana an saukar da tsanani. Kala ya ce fa arafna wa sakatna, sahabbai suka ce muka gane akwai damuwa amma sai muka yi shu. Hatta idza kana al-ghadu, har sai da gobe ta yi, sa'alna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da muka ga manzon Allah ya dawo cikin hayyacinsa sai muka tambaye shi. Fa qulna, muka ce matashdidul ladhi nuzila ya Rasulullah, ajiye kace me ya kai wannan tsananin da ya sauka? Wannan tsananin da ya sauka wani iri ne? Sai suka ce ya manzon Allah, wannan tsananin da ya sauka wani tsanani ne kake magana ajiya haka? Qala, annabi ya ce fiddaini, dangane da bashi mara. Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, law qutila rajulun fi sabilillah, inda mutum zai je wurin yaƙi a kashe shi wurin daga kalimar Allah yayi shahada, thumma asha, da zai yi kuma sai a sake raya shi, thumma qutila, sannan ya je wurin yaƙi a sake kashe shi yayi shahada ta biyu, thumma asha, da zai yi a sake raya shi, thumma qutila, sannan ya koma wurin yaƙi don daga kalimar Allah a kashe shi a karo na uku, wa alaihi dainun, alhali ana bin shi bashin wani bai biya ba, ma dakhala aljanna, ba zai shiga aljanna ba, hatta yuqdi anhu, sai an biya mai wannan bashin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bashin fa da muke ɗaukawa ba komi ba, mutane da dama suna bin mu bashi, amma kuma mun danne, muna da abin biya mun ki biya. Ka ji fa, inda za ka yi shahada sau uku da ana yi, ka je ma Allah da bashi, ba za ka shiga aljanna ba. Shahada kadai guda ta isa ta shigar da kai aljanna. Albishiri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi wa waɗanda suke yaƙi su yi haƙuri su yi shahada. Yastabshiruna min Allah bi ni'matin ko wa fadla wa anna Allah bi fadlin azim. Amma duk da haka fa, in dai ka koma ma Allah ana bin ka bashi, ba za ka shiga aljanna ba sai an biya maka. Ya ku jama'a maza, ya ku taron mata da ake bin bashi, wallahi kowanne mai iya ƙoƙari ne wajen biyan bashin da ake bin sa, saboda baka san wani lokaci ne mutuwa za ta zo maka ba. Ni dai alhamdulillah na yi aiki da wannan hadisi. Wallahi ina ƙari karanta shi a shekaran jiya, hankali na ya tashi. Akwai wani bawan Allah da yake bi na kuɗi, ni kira shi, ni ce yanzu dai babu abin biya, amma idan nin mutu ban biya ka ba, dan Allah ka yaye ni. Yace yanzu ma na yaye ba. Nace Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka mu da alkhairi. Jama'a, duk wanda yake bin bashi daga cikin mu yi ƙoƙarin biya.
Akwai 'yan bashika ƙanana waɗanda muke ganin su ba komai ba, alhali bashi sunan shi bashi. Suna nan da yawa, wani yana bi na kaza, wani yana bi na kaza, ai dala 100 yake bi na, ba wani abu ne, ai dala 50 ba wani abu ba ne, ga wani can ana bin shi miliyan 1. A'a, kar ka damu da wanda ake bi miliyan 1. Wannan dala 50 da ake bin ka, yi iya ƙoƙarinka ganin cewa ka yi me, ka biya ta, shine kwanciyar hankali. Akwai waɗanda masu kuɗi ne amma da dukiyar wasu. Yana nan da miliyan 10 ko 20 ko 30 a cikin akawun ɗin shi, a cikin asusun shi na ajiya a banki, amma inda zai biya mutane, wallahi ko miliyan 1 ba da. Kuma hakan shi mawadaci ne, yana nisa kansa cikin mawadata. Wace wadata kake da ita? Wadatar azaba. In kan mutu ga biya wannan bashin ba, wallahi ba za ka shiga aljanna ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ga magadan na yanzu ba biya suke yi ba. Akwai wani Alhaji, sai abokin shi ya rasu, kuma ana bin abokin kuɗi, ana bin shi bashi. Sai zo ya tara 'ya'yan wannan abokin nashi, yake ce musu ana bin babanku kuɗi, don haka ku yi ƙoƙari ku biya wannan kuɗi saboda ya samu sauƙin kwanciyar ƙabari. Na 'ya'yan nan suka yi biris da magana abokin babansu, ba wanda ya kula, babu ruwansu. Hankalin shi ya tashi, ya ce ashe waɗannan 'ya'ya namu idan muka mutu muka koma ma Allah ba za su biya mana bashi da ake bin mu ba. Daga nan sai shiga sayar da rangamarsa, gidaje ne, menene, ya ci gaba da sayarwa, ya tara kuɗi, ya sa bayan mota, ya je wajen waɗanda suka yi kasuwanci da su shekaru masu yawa. Ya zo ya sallama ma Alhaji, ce wane, mun yi kasuwanci kuma kana bi na bashi, ga abin da kake bi na shine na zo domin in biya ka. Wani ya karɓa, wani ya karɓi rabi, wani ya ce ya yaye. Sai da ya gamo gaba ɗaya ya dawo ya kwanta, yana nan ba da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Kaga fa 'ya'yan zamani, kai da kai yadda kai dukiya da dukiyar mutane, ana bin ka bashi, kana da abin biya, amma kuma ka ƙi ka biya saboda kada a kira ka talaka. Allah Ubangiji ya sauwake. Wa hadha alwafa'u wajibun, wannan biyan bashi dole ne, walau ma'a zauja, ko da matarka take bin ka bashi, Ibrahim, dole sai ka biya ta. Ka san tsakanin ma'aurata ba mu ɗauki abin da yake gudana tsakaninmu na ramci ba a matsayin wani babban haƙƙi. Hasali ma wani yana ganin dukiyar matarsa dukiyarsa ce, ita ma wata tana ganin dukiyar mijinta dukiyarta ce. Da haka tana da damar ta ɗiba, wata ma ta sata, kun ba ta lisa kanta a matsayin ɓarauniya. Wallahi ɓarauniya ce. Wani zai ga kuɗin matar shi ya ɗauke, kun bai lisa kai ne a matsayin ɓarawo. Wallahi ɓarawo ne. In ta ranta ma, in dai a matsayin rance ta ranta ma, to bashi take bin ka, kuma zai iya hana ka shiga aljanna sai an biya ta, ko in kuma ta yayi. Ke ma in ya ranta miki a matsayin bashi, ke buɗe ke ce, ke buɗe baki ke ce ranta min, ya ranta miki, to yana nan a bashi din sai in ke yayi ne, sai in ya yayi miki. Haka ba daidai ba ne abin da muke yi. In dai mun gina shi akan bashi, to an rubuta muna matsayin bashi. Sai ko in kun zauna kun yarjejeniya, wance na'am, ko kuma ta ce wane na'am, duk dukiya ta mallakar ka ce, duk abin da ni baka ba rance ba ne, na baka. Abin da ba ka ɗauka ban baka ba, na baka, wannan daban, yarjejeniya ce, ko ba haka ba? Su suna iya su yi haka, amma mazan suna yi musu haka nan. Wani ba Allah yana bani labari yake cewa farkon auren shi abin da yake mata ta ko bacci ya kai, in dai tana son kuɗi kawai ta ɗiba cikin aljihu. Ya san ya kira ruwa ba. Lahiran nan yana tashi ya ga an ɗebi maƙudan kuɗi, ce kai, wannan yarjejeniya kan bata yi ba. Daga ran nan sai kashe ta. Haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Wa hadha alwafa'u, wannan biyan bashi, wajibun, dole ne, walau ma'a zauja, ko da ko bashin matarka ne ta karanta, aw zawil arham, ko ma abuta zumunci, yannanka ko ƙannanka, maza ne ko mata, kai rance, wajibi ne ka biya. Fala yahiqqu li ahadin, bai cancanta ga wani ba, an yajhada zawjatahu, yayi ma matarsa musu, aw aqaribahu, ko kuma danginsa da suka yi masa rance, bai kamata ba. Ballanta za ka yi mata faɗa ko tashin hankali, je duk uban da zaki faɗa ma ki faɗa mai, ba zan biya ba. Wannan ba daidai ba, ba rance ka yi ba.
Lokaci yayi ka biya, in ba ku kuma abin ka yi uzuri, ka kafa uzuri: wance na wallahi ban da abin biyan ki a yanzu, amma dai ki jira. Ita ma hakan ya kamata ta yi. Wa yu'allimana Zubairu radiyallahu anhu darasa. Ga sahabi manzon Allah Zubairu yana karantar da mu wani darasi babba fil wafa'i, dangane da cika, bi qada'i diyuni, biyan bashi. Fa ya'hadu ila waladihi, yana maɗansa wasiya, bi qada'i dainihi, cewa ya biya bashin sa, wal wafa bima alaihi li ashabi, da duk abin da ake bin sa na abokan hulɗarsa lalle ya biya. An Hisham ibn Urwa, ga yadda hadisin ya zo daga Hisham dan Urwa, an abihi, daga babansa Abdullahi kenan, an ibn Zubair, daga Abdullahi dan Zubair. Qala, Abdullahi dan Zubair yake cewa lamma waqafa Zubair yawm al-Jamal, yayin da babana Zubairu ya zo ya tsaya ranar da za a yi ma'arakatul Jamal, yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, ba wai zallan musulmi ba, a'a, musulman, saboda sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Bal ma akwai matar manzon Allah Aisha a cikin yaƙin, ta hau doki, shi yasa aka kira shi ma'arakatu Jamal. Ya salam, yaƙi tsakanin musulmi da musulmi ba a kiran shi jihadi, sunan shi fitina. Fitina ce, Allah ya kare mu daga gare ta. Shi Abdullahi ya shi Zubair, Az-Zubair, da shi da Talha da su Aisha suna ɓangare ɗaya. Abinda suke nema, waɗanda suka kashe Usman lalle a zaƙulo su, a zartar musu da hukunci. Aliyu radiyallahu anhu an naɗa shi a matsayin khalifa. Shi ko ya ce musu a'a, ku bari har nan gaba kaɗan, in hankali ya kwanta mu binciki su waye, tun da yanzu ba mu san su ba. Waɗancan suka ce a'a, shi ko Aliyu da mutanensa ya ce a'a. A hakan Ɗalha da Zubair suka tashi suka je wato neman wa'inda sun ka kashe Zubair, wai neman wa'inda suka kashe wato Usman. Aisha ta goyi bayan su. Abin da ya haɗu ya haɗu har an ka kashe Zubairu a cikin wannan, ko abin da ya faru ya faru har an ka kashe Zubairu a cikin wannan yaƙin. Allah ka kare mu daga fitina. Kuma abin da ya faru tsakanin su babu nan aka yi, Allah ba zai tambaye mu ba. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Sun riga sun wuce. Abin da suka aikata na alkhairi za su samu ladansa, abin da sun ka aikata aksin hakan kuma tsakaninsu da Allah ne. Ba za a tambayi mu mu yan yau dangane da abin da suka aikata. Za ka zo ka ce ai laifin wani ne, ai laifin wani ne, waye saka? Yana yiwa duk Allah ya gafarta musu, kai annan kana shirme, ka ji da abin da kake yi, bawan Allah. Allah ya sauwaƙe. Ya ce da ani sai babana Az-Zubairu ya kira ni, fa qumtu ila janbihi, ni tsaya gehensa. Fa qala, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, ya bunayya, ya tasgiri saboda tausaya masa. Innahu, yadda labari yake, la yuqtalu al-yawm illa zalimun aw mazlum. Yau in kaga an kashe wani, to ko dai azalimi ne ko kuma zalunta sa akai. Wa inni la arani illa sa'uqtalu al-yawma mazluman. Ni kam ina ganin kaina za a kashe ni kuma a matsayin wanda aka zalunta ba bisa haƙƙi ba. Wa inna min akbari hammi ladayhi, babbar damuwa ta bashin da ake bi na. Afatara dainana, shin kana ganin bashin da ake bin mu yubki min malina shay'a, zai iya barin wani abu daga cikin dukiyarmu, ko zai zo akan dukiyar duk ya gama da ita? Yace to ya bunayya, ya kai dan dana, bi malana, abin da muke da shi na dukiya ka sayar da shi duka, faqdi daini, ka biya bashin da ake bi na. Kaji yadda ake yi in an ga alamun mutuwa ko an shiga wurin da ana da tabbacin ba za a fita ba, ko ana tunanin ba za a fita ba. Fa ausa bi thuluthi wa thuluthu thuluth ila Abdullah. Idan ya ce abin bashin ya raga wani abu, to a ɗaya bisa uku na dukiyata da kuma wato ɗaya bisa uku na ɗaya bisa uku na dukiya ila Abdullahi, sai wasiyarsa zuwa ga ɗansa Abdullahi, shi wanda ake ma wannan wasiya. Fa in fadala min malina ba'da qada'i daini shay'un fa thuluthun liwaladika.
Idan wani abu yayi saura bayan an biya bashi na, to wannan thuluthin ka bai wa ɗiyanka, 1/3 na dukiya ka ba 'ya'yanka, jikokin shi Az-Zubairu kenan. Qala Hisham, mai ruwaya Hisham, mai ruwaya hadisin Hisham yake cewa wa kana ba'd waladi Abdullahi, sashen ɗiyan Abdullahi, jikokin shi Az-Zubair, qad waza ba'd bani Zubair, sun dauranci 'ya'yan Zubairu da an ka raba an ka ba su abin da suka samu su jikokin, kamar ya isa abin da min babu wasiya ko ta fuska wasiya ya yi kusan abin da 'ya'yan Zubairu suka samu na gado, 'ya'yan wato shine Khubayb da Ubad. Walahu yawma idhin tis'u banatin, Zubairu a wannan lokaci yana da 'ya'ya tara. Qala Abdullahi, Abdullahi yake cewa faja'ala yusini bidaini, babana Az-Zubairu ya ci gaba da yi mini wasiya dangane da bashin sa, wa yaqulu, yana cewa ya bunayya, ya kai dan dana, in ajasta an shay'in minhu, haka ne ko? In ka kasa biyan wani abu na bashi na saboda dukiyar bata isa ba, fasta'in bi maulaya, ka nemi taimako da Ubangiji na. Ka san kalimar maula tana ɗaukar ma'anoni daban-daban, tana iya ɗaukar gaba ta ɗauki baya, ma'ana tana ɗaukar mai gida kuma tana iya ɗaukar bawa, bal ma tana ɗaukar mahaliccin mu Allah Maɗaukakin sarki. Qala, sai ce fa wallahi ma da raitu, haka ne ko, ma uniya hatta qultu ya aba, ya aba, man maulaka? Yace wallahi ban san abin da yake nufi ba har sai da nace ya kai baba, man maulaka, wa an mai gidanka? Shi bai ɗauka Allah yake nufi ba. Qala, sai ce Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai girma. Kaji manya su da zaran matsaci yayi matsaci za su koma ma Allah ne. Marmakon ya ce ka nemi taimakon ‘yan uwa da dangi su tara ma abin da za a biya min bashi, sai ce nemi taimakon Ubangiji na, saboda ya tabbatar Ubangiji zai masa. Irin wannan tabbacin ne wasu mu ba su da, da dama daga cikin mu ba mu da, sai muka rasa samun gamsuwa tsakaninmu da Ubangiji. Bal ma wasu sun ɗauka Ubangiji yana daɗewa bai yi ba. Don haka da ya tsaya neman taimakon Ubangiji, bari ya nemi taimakon wani daga cikin dangi kan abin da yake wato dangin za su iya mai. Ba laifi ba ne, amma kuskure ne ka ɗauka Allah ba zai maka ba. Ba laifi ba ne dangin su taimaka ma kan abin da suke iyawa, amma kuskure ne ka ɗauka Allah ba zai taimaka maka ba. Mun taɓa karanta wata ruwaya, ba san ingancin ta ba, cewa Abu Huraira in ya rashi gishirin miya zai ce ya Allah, na rasa gishirin miya. Gishirin miya ba. Da Allah in kai ne ya Abdulaziz, wa za ka tambaya? Allah za ka roƙo ko Bashir? Na misali, wa za ka roƙa? Na wa kai ne wa gaskiya? Ya ce wai Allah zai roƙo. Ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, ma waqa'atu fi kurbatin min dainihi, ban taɓa samun kaina a cikin wata damuwa ba saboda biyan bashi, illa qultu, face sai na ce ya maula Zubair iqdi anhu, ya ubangijin Zubair, ka biya masa bashi. Fa ya qadiyahu, sai ya biya masa wannan bashi. Kai ma ka amince ka yarda Allah zai biya maka duk bashin da ake bin ka. Qala, ya ce wa qutila Zubair, aka yi ta aka kare a cikin wannan yaƙi aka kashe Zubair. Walam yada dinaran wala dirhaman, tsabar kuɗi ko da dinari dai bai bari ba, ballantana dirham, tsabar kuɗi ba abin da ya bari, illa aradiyin, sai fa gonaki, bil ghaba, a daji ya bar gonaki. Wadaran bil Madina, ya bar wani gida a cikin garin Madina. Wadaran bil Basra, ya bar wani gida a Basra. Wadaran bil Kufa, ya bar wani gida a Kufa. Wadaran bil Misra, ya bar wani gida a Misra. Kaga ya bar kaya kenan, ko ba haka ba? Gida nawa? Gida huɗu, kuma duk a birane. Qala, ya ce wa inna ma kana alladhi alaihi, bashin da ake bin sa ba wai zuwa ya ci shi ba yayi wani abu na daban. In annar rajula, mutum ne ya ji'u bil mali, zai zo da dukiyarsa, fa yastawdi'ahu, ya ce Zubairu ga ajiya, saboda amini ne. Fa yaqulu Zubairu, sai Zubairu ya ce la, a'a, ba ajiya bace, walakin huwa salafun, sai dai rance ne, ko ba haka ba? Saboda kariyar mutunci, ranta min kai ba ajiya ba. Kun gane bambanci tsakanin rance da ajiya? Idan ajiya ce ba za ka taɓa ta ba, in ko ka taɓa ya zo neman abinsa, mutuncinka zai zube.
A ka taɓa jiya, yau sai ka zo ka ce, "A ba ni dukiyata." Sai ce ta wallahi nawa ne shin? Jika 100 ko? To yanzu jika 80 dai a ƙasa, saboda wata matsala ta faru. Kaga amincin sai ya tafiya shi. Amma sai ce bashi ne, rance ne. To da ka zo sai ce ma lalle abin da karanta mu yanzu kan 80 garan ƙasa, babu 20. Mutunci yana zubewa? Ba zai zube ba. Za ka dubarar da Zubairu ya yi ta yi kenan. Duk wanda ya kama rance sai ya ce a, duk wanda ya kama ajiya sai ya ce a'a, ba ajiya ba ce, bashi ne. Inni aksha alaihim di'ako, ni ina jin tsoron dukiyarka ta tozarta, ce wani ya zo ya wuce da ita. Wa ma liya imaratu, wa ma waliya imaratu, ya ce wa ma waliya imaratan, bai jibinci wani shugabanci ba qattu da dai, wala jabaya kharajan. Haka ya samu me ya ce? To akwai kuskure, wala jabaya kharajan, kuma bai cikin masu amso haraji ko zakka, wala shay'an, ba wani abu gare ba daga cikin hanyoyin tara kuɗi, illa an yakuna fi ghazwi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai fa abin da ya samu a cikin yaƙin da ya tare da annabi na ganiba, in an raba an bashi, Umar, Abubakar wa Umar wa Usman. Da aka ba wasu hanyoyin neman kuɗi gare ba sai waɗannan. Fa hasibtu dainahu, ya ce sai ni lisafa bashin da ake bin sa, fa wajadtuhu, sai ni sami, fa wajadtuhu alfai alfin wa mi'ati alfin, sai ni samu ana bin shi 2,200,200. Jama'a, kuɗi ne, ana bin shi 2,200,200. Falakiya Hakim bin Hizam, sai na haɗu da ɗan uwansa Hakim ɗan Hizam al-Asdi Abdullah. Falakiya Hakim ibn Hizam al-Asadi, haka ne ko? Abdullahi. Sai Hakimu shine falakiya Hakimu, wannan Abdullahi shine fa'il, ya shine maf'ul, Hakim shine fa'il. Falakiya Hakim ibn Hizam, sai Hakimu ɗan Hizam ya haɗu da Abdullahi, wannan Abdullahi ɗan Zubair. Faƙala, ya ce, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, kam ala akhi min ad-daini, babanka ɗan uwana da ya rasu nawa ake bin shi na bashi? Yace fakatamahu, sai ni ɓoye masa, ban waɗa mai gaskiya ba. Don mi? Don kada ya wulaƙanta a wurin shi, kada babana ya wulaƙanta a wurin shi. In ya ji ana bi ne 2,200,000, kun bai bar dinari ba, bai bar dirhami ba, zai ce shi ina ya ci wannan bashi, gashi kuma ya zo ya rasu ya bar mutane da jinani. Ya ce fakatamahu, sai ni ɓoye masa. Fakatamahu, sai ya ɓoye masa. Wa qala, ya ce mi'atu alfin, sai ce a 100,000 ake bin sa. Nawa ya ɓoye? 2,100,000. Fa qala Hakim, sai Hakim ya ce, ma ara amwalakum, ban ganin kadarori na dukiya da kuke da shi, tattasi li hadhihi ko li hadhani, li hadhihi, za ta iya biyan wannan 100,000. 100,000 fa, marmakon ya waɗa mai 2,200,000, sai ce 100,000 ake bin babana. Sai Hakimu ya ce ban tsammanin abin da kuke da shi na kadarorin dukiya tana iya biyan wannan 100,000. Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce mai, afara aita in kana alfai alfin wa mi'ati alfin, to kana ganin idan sun kai 2,200,000 ba? Kala, ya ce, ma arakum tutiquna hadha, ba abin da ya bari ba, kukan ku zuriya ta ban tsammanin kuna iya biyan wannan bashi, da wahala, duk taron ku ba ku iya biyan wannan bashi. Fa in ajastum, amma bari in faɗa muku wani abu, in kun kasa an shay'in, dangane da wani abu, fasta'inu bi, ku nemi taimako na, ni zan taimaka muku insha Allah. Dama kun ji abuta ta ƙwarai, dan uwansa ne, abokin shi ne, amma yake ce ma ɗansa idan kun kasa biyan bashi ku zo zan taimaka. Wa kana Zubairu kad ishtara al-ghaba, shi Zubairu ya sai gonar daji bi 170,000, da 170,000. Fa ba'aha Abdullah, amma Abdullahi da ya zo sayar da gonar sai ta yi daraja, sai sabbi alfi alfi wa sittu mi'ati alfin, da 1,600,000 ga wannan gona ta gaba kaɗai. Da kuɗin rance ya sai ta nawa? Na'am, nawa ya sai ta? Bi sab'ina wa mi'ati alfi, 170,000. Sai ya sai shi ta bi alfi alfi wa sittu mi'ati alfin, da nawa? Miliyan 1. Dan in kaji sun ce alfu alf, miliyan kenan, 1,600,000. Kaga tahiya ta fara albarka ko?
Shikenan, da riƙa waɗannan kuɗi sai fara sanarwa: man kana lahu ala Zubairi dainun, duk wanda yake bin Az-Zubairu babana bashi, falyatina bil ghaba, yazo mana a ghaba. Fatahu Abdullahi ibn Ja'far, Abdullahi dan Ja'far yana cikin masu biyan bashi, sai suka zo masa. Wa kana lahu ala Zubair 4000, arba'atu mi'a, haka ne, 400,000, yana bin Zubair 400,000. Faqala libn Zubair, sai ce ma Abdullahi dan Zubair: in shi ita taraktu halakum, in kana so in bar muku kuɗin nan saboda mun yi zaman albarka da babanka. Kala la. Shi ko Abdullahi dan Zubair ya riƙa kuɗi, ya ce a'a. Kala, ya ce to faqata uli qit'atan, wannan gonar marmakon ka bani tsabar kuɗi, yanka min wani yanki cikinta. Kala, sai ya ce to laka min hahuna ila hahuna, daga nan zuwa nan na baka ita, ga yadda an ka sai shi, tunda ai ma gona kuɗi ko, to daga nan zuwa nan na baka kaza, na baka shi a matsayin kuɗinka. Qala fa ba'ahu bi qada'i dainihi, ya sai domin biyan bashinsa. Qala, yace wa baqiya minha arba'atu ashumin wa nisfin, yanzu sai abin da ya rage daga gonar kaso huɗu da rabi, kenan kaso biyar aka yi ta, sai aka ba Abdullahi dan Jafar kaso rabin kaso. Faqala al-Munzir ibn Zubair, akwai al-Munzir dan shi az-Zubair, yace qad akhadtu sahaman bi 100,000, kaso guda na sai shi 100,000. Wa qala Amr ibn Usman, shi ko Amru dan Usman yace qad akhadtu sahaman bi 100,000, ni ma na sai kaso guda da 100,000. Fa qala Muawiya, sai Muawiya yace kan baqiya, nawa ya rage? Qala, yace samu wa nisfun, kaso guda da rabi. Qala, yace akhadtuhu bi 150,000, na riƙe shi da 150,000. Qala, yace wa ba ibn Ja'far, Abdullahi dan Ja'far ya sai da nasibahu, rabansa, min Muawiyata, ya sai sama Muawiya, bi 600,000, da 600,000. Falamma faraga ibn Zubair min qada'i dainihi, yayin da Ibn Zubair ya ƙare biyan bashin baba ne, qala banu Zubair, sai banu Zubair suka ce aksim bainana mirathana, yanzu ka raba mu na gadon mu, gidajen mu na Madina da na Kufa da na Basra da na Misra, a raba mu na abin mu. Qala la, yace a'a, wallahi na rantse da Allah ban ba kowa ko sisi, hatta unadi, sai in nayi kira, nayi shela, bil mawsim, a taron aikin hajji, arba sinin, shekara 4. Ala, ga yadda zan ce: man kana lahu ala Zubairi dainun, duk wanda yake bin Azubairu bashi, falyatina, ya zo muna, fala naqdi, sai mu biya shi. In na ƙare wannan sanarwa cikin shekara 4, in ba a samu ba sai in ba ku. A kai ko Abdullahi ai da ya dan gugunta musu, ko ba haka ba? Tun dukiyar tana da yawa, ai haka ake yi. Ba ka gani yanzu in wani mai kuɗi ya rasu, kafin a gama tattara dukiyar sai yaran su ci to a ɗan ɗan musu su ma ko da kaɗan ne. Kaga wani an ɗan bashi miliyan, wani miliyan, wani haka dai, a ɗan ɗan musu. In an zo lissafi kuwa sai a ce a rubuta. Ya salam, Allah ka gafarta mu. Irin wannan dukiyar wai ita ce fa ake ta ƙoƙarin kariya. Sai sa Annabi ya ce masa abbansa, wai daga cikin ku wane ne dukiyar magada ta fi soyuwa ga rayuwarsa bisa ga dukiyar shi? Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ko ya fi son dukiyarsa bisa ga dukiyar magada? Manzon Allah ya ce a'a, dukiyarka wadda ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka gina muhalli, ka shiga don ka kwanta, ka yi aure, an gane ko, ka ɗauka ka ciyar da addini, gina masallaci, makaranta, harkar da'awa da sauransu, wannan ita ce dukiyarka. Dukiyar magada kuma wannan da ake ta ajewa, gidaje da filaye da gonaki, ana tasi ana ta ajewa. Dan Allah, yanzu masu kuɗi wace dukiya sun ka fi so? Dukiyar magada. Kuma ga ta nan muna kallo matsayin dukiyar magada, ana mutuwa sai kaga ana raba lil zakari mithlu hazzul unsayayn, wazza'u fil banin wa fil banat, kowa a raba a bashi nashi. Hatta da wanda fi man lam nu'akhiruhu bi farsi, hatta da wanda ba a tunanin ya samu wani abu sai kaga ya zo ya samu ƙwarai kuwa. To in ya aure mata alhaji ta ce dukiyar nan na mallaka ma, sai ji daɗi da abitai. Duniya kenan. Faja'ala, ya ci gaba, kulla sanatin, kowace shekara, yunadi bil mawsim, yana shela a cikin taron aikin hajji. Falamma mabat arba'u sinin, yayin da shekara 4 ta wuce, qassama bainahum, su ma sun yi hankuri, ko ba haka ba? Sai ya raba musu. Fakana lizubair arba'u niswa, Zubairu yana da mata huɗu, kaji manya, a zo ka riƙe guda ƙiƙi ka ƙi ka ƙara. Kuma akwai abin ƙari. Allah yana da babban gida, yana da shigewa, kuma yana da abin da zai ciyar da ita, amma ya riƙe mata guda ƙiƙi kamar fasto. Aya gare ka ko hadisi? Shi dai Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ya ce masna, kai bibbiyu ka ji daɗin duniya, kai ɗaya ka sha wahala, wa thulatha ka ƙara uku ka ƙara jin daɗi, wa ruba ka ƙara huɗu sai ka kulle jin daɗi, ko ina hidima ake maka. Allah malam. Sai Allah ya ce to fa in khiftum alla ta'dilu, idan akwai lalura ta rashin yin adalci a garin auren biyu ko uku ko huɗu, to fa wahida, to a tsaya ma guda. Ka ji dalilin yin mata guda, malam mai kyamara, ko ba haka ba? La sawai. Magana ta gaskiya, ‘ya'ya mata nawa gare ka? To wa kake son ya auren masu? Wanda ya ban mamaki ne wanda matarsa ta hana shi ya ƙara. Duk lokacin da ake magana ƙarin mata yana kallon matarsa, wai bala'in da zai sha. Kai baka ji an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ba? Ina qawwama ɗinka? Ai nan ne zaka gwada ta malam, ka jajirce ka ƙara, ai ta bala'i dole ta bari. In kuma ta fitar da kanta, ita ta fitar da kanta, ko ai laihinka ne? Kai dai ka yi adalci kawai, kuma adalci na Allah ba nasu ba. Don in ka ji mace tana ce mana miji yana da adalci, to yana fifita ta. Alhaji, ko ba haka ba ne? Ko an manya cikin lalurar? Wallahi da kaji ta ce ana adalci, to tana kan gaba. Allah ya shirye da. Wata wai tana tambaya wata, wai ya tana tambaya wani namiji wai Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, wai an ce wannan ayar maza sun halitta ta sosai, wai tana cikin ayoyin da maza suka halitta, fankihu ma taba lakum minan nisa'i. To Zubairu yana da mata huɗu. Kale ya ce farufi af-thuluth, tashin farko sai aka ɗauke wannan ɗaya bisa ukun da ba yayi wasiya ba, to sai aka ɗauke. Fa asaba, a cikin haka kowace mace, kullum mura'atin, kowace mace ta samu alfa alfin wa mi'ati alfin, 1,100,000 kowace mace. Dukiya Allah ya sa mata albarka. Na'am. Fa jami'u malahu, gaba ɗayan dukiyarsa, fa jami'u malihi ko gaba ɗayan dukiyarsa 50 alfa alfin, miliyan 50,000 ne, wa mi'ata alfin, da 200,000. Haka Allah ya sa mata albarka. Wannan yana nuna ma sayan kadara in Allah ya sa mata daraja ya yi ajiye tsaba kuɗi. Wannan lissafi ne ba namu ba ne, Allahu a'lam. Wa min alwafa'i, yana daga cikin cika yarjejeniya da alƙawulla, an yaj'ala al-ganiyya ko an yaj'ala al-ghaniyyu aw al-qadiru bi sidadi ad-dayn. Haba. Wa min alwafa'i, yana daga cikin cika alƙawali da yarjejeniya, an yu'ajjila al-ghaniyyu, mawadaci ya gaugawa, aw al-qadiru, ko bai da wadata amma yana da ikon biyan bashi, to ya gaugawa bi sidadi ad-dayn, da biyan bashi da ake bin sa. Wannan daidai ne. Wala yumatil, kada ya riƙa jan kafa, aw yujhida da'ina, ko kuma ya wahal da wanda ya bashi bashi, bil bahthi an haqqihi, ta zuwa yana bincike, Alaji na nan da Allah bani haƙƙi na, ce je ka dawo, haka ayi ta cewa ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wannan ba daidai ba a musulunci, wannan haramun ne. Yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa matlul ghani, maƙwadancin mawadaci, zulmun, zalunci ne. Jan kafar mawadaci wurin biyan bashi zulmun, zalunci ne. Ka yo rance ko ka siyo a bashi, lokaci yayi an zo ka biya ka ƙi biya, abin da kake yi zalunci ne, in ji annabi. Kuma wallahi mawadata suna haka, da dama daga cikin mawadata suna haka. Har dai in sun ɗauko kayan talaka, je ka dawo, je ka dawo, je ka dawo, ai ta ce ma je ka dawo, ana ta wahal da kai. Allah ya sauwaƙe. Wa idza tubi'a ahadukum, haka ne ko? Idan aka juyar da ɗayan ku ala mali'in, akan mawadaci, falyattabi, lalle ya bi. Wasu masu fassara suka ce idan ɗayan ku ya bi mawadaci, lalle bi sai an bashi haƙƙin shi. Kada ya ce ya yayi, a kai tabiya, ka zo tun da sassahe ya shige gida ka buga gam gam, Alhaji ya tuce laya, ce Alhaji bashi da ce ta yi ka dawo, in an jima da rana ka dawo kuma.
Da daddare ma ka dawo, sai ya ce, "Kai, wai bashin ka nawa ne?" Alhaji, kaza ne. Ce, "Ga abinka." Wai haka ake musu Allah. Duk mai kuɗi kaka ɗaga mai kafa. To me zai ma? Haƙƙinka ne. In ma an jiya sai an ɗebe mai albarka. Wani ne ka biya shi ɗan haƙƙi, amma ya ƙi ba shi abin. Haka wani bawa Allah biyo mawadaci, ya kawo mai kuɗi ya biya mai kujerar haji. To sai ta ba ta yi ba, kuɗin sai suka riƙe hannun Alhaji. Duk lokacin da ya zo sai ya ce masa, "Ta yi ka dawo, ta yi ka dawo." Dan nan sai samun mota, an san mota ai, ya zo da ita gida Alhaji. Kara mu kai. Hajiya ta ce, "Inna lillahi, lahiya?" Alhaji ya taso ya ce, "Alhaji, ni ne." Ya ce, "Subhanallah, nawa ne kuɗin ka?" Ya ce, "Kaza ne." Ce, "Ga kuɗin ka." A kana bin mawadaci bashi? In mai tsanani ne, in ji Allah, sai ce fa nasiratun ila maisara, ɗai mai jinkiri har ya samu ya biya. Amma mawadaci ka kuma ya riƙe ma kuɗin ka, ka ƙyale shi, a wallahi kai ta biya sai an biya ka. Yana cikin jama'a, "Alhaji, wurin ka nizo ko wurin ku nizo," ko ba ka ake cewa ba, ana girmama, "Alhaji, wurin ku nizo." Ce, "Laya?" Ce, "Wannan dai maganar ta ɗazu da sahi da nake." Subhanallah, dole ya biya ka wallahi. Wannan shi ita ce sunna. Manzon Allah ba wai addini kawai ya koya mana, hatta da wayo ya koya mana. Wannan ba wayo ba ne, wayo ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal ana cewa inna mumaqalatal ganiyyi, jan kafar mai mawadaci wurin biyan bashi, wa ta'khirahu, da jinkirinsa, dab'il haqqi alladhi alaihi, na tun na ba da haƙƙin da yake akan sa, ya hillu, yana halattar da zikrahu bi su'il mu'amala, a ambace shi cewa yana da mummunan mu'amala. Ba gigare bace, ba ka bata mai suna wata hanyar gulma. In daidai ne, Alhaji wani kan akwai matsala, in ka bi shi baya biya, kowa ma ya sani. Don haka in ya sai kayanka, kar ka yadda ka bi shi bashi, ba zai biya ka ba. Liyashtaniban nasu, domin mutane su nisanci taslifahu, bashi bashi, kama ya qulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kama yadda manzo Allah yake cewa layyul wajid, jan kafa na mawadaci wurin biyan bashi, yuhillu, yana halattar da irbahu, ci masa mutunci, ko ina a faɗi Alhaji baya biyan bashi, wa malahu, kuma yana halattar da a kai shi kotu a amshi dukiyarsa da kan ba kai laifi ba. Fa'alal abdil mu'mini, wajibi ne ga bawa mu'mini, idza staslafa salafan, in ya ba da rance, an ya qadiya khairan minhu, ya ba da, in an bashi rance, an ya qadiya khairan minhu, ya ba da, ya biya abin da ya fi shi. Wannan fa mumini aka ce, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da abokinka ne, ana yana cikin matsala, da Allah kahin ayi albashi ranta min naira 20,000 ko jika 20, sai ɗauka ya ranta ma. Albashinka jika 50 ne, to in ka zo biyan wannan jika 20, ka bashi jika 22. Ce, "Jika 22 na gani." Ce, "Eh, ai haka sunna Annabi ta karantar da mu, wannan na ƙara ma ne." Ba tare da sa sharaɗi ba. In an sa sharaɗi lokacin rancen cewa lalle 22 za ka ba, wannan riba ce, ba a sa sharaɗi. An gane ko? Haka ake biyan bashi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai kana da hali ba, sai ka ɗan ƙara, ka gobe za a ji daɗin baka. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah idan taslafa, in ya nemi ramce, min rajulin, daga wani mutum, salafan, ramce, qabahu, zai biya shi, wa da alahu, kuma yi masa kyakkyawa addu'a. Amma mafi yawancin mu in mun je mun yi rance, zaka iske rancen nan sai ya zamo sanadiyar faɗa ko gaba tsakanin mu, saboda ba mu biya cikin lokaci. Kuma in an zo biyan sai an yi jidali kawai don ka ranta min kaza, kuma na faɗa ma kaza kaza ne, aka biya ne mana, in ka isa ga kuɗin ka nawa ne, ciyan banza, sai ka ga watsa mai kuɗi. Ba Allah kuma yayi magana ce ahli sunna yi, wallahi nan kan ba ahli sunna ba, ahli sunna baya wannan. Ka biya cikin mutunci. Faqala, kaji irin addu'ar da Annabi ya kai in yayi rance zai biya: "Barakallahu laka bi ahlik, Allah ya ma iyalinka da danginka albarka, wa malik, Allah ya ma dukiyarka albarka. Innama jaza'u salaf alhamdu wal ada." Sakamakon biyan bashi shine ka gode ka bayar. An baka, ka gode ma Allah. Duk wanda aka ɗauki rance aka bashi, ko aka ranta, ko aka ɗauki bashi aka bashi, wannan ma matsayi ne Allah. Ka samu ana baka matsayi ne. Akwai wanda rancen ma ba zai samu ba, rancen da zai samu kuma ba wai bai da gaskiya ba, da gaskiya ta, amma ba a ranta mu. Zaka yana daga cikin ni'ima in ka je neman rance ka samu, ni'ima ce ta Allah. To Allah ka sa kada mu ranta ne. Akwai lokaci ko? Biyar ko?
Wannan zai shiga? Ba zai shiga ba. Tabbas biyar ne suka rage. Ka fa cika mana alƙawari, biyar ne. Ciao. Sai yake cewa alwafa'u bimi alwafa'ul ajib, ga wani cika alƙawari wanda yana da ban mamaki da ya faru a duniya. Wa hadhihi suratun fadda, wannan misali ne ba kasafai yake faruwa ba, guda ne. Balaga fiha alwafa'u qimmata, wanda ya kai tsololuwa wajen cika alƙawari. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah yake cewa annabi ya ce, innahu, yadda lamari yake, zakara anna rajulan, zukira, an ambaci, anna rajulan, wani mutum, min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, sa'ala ba'da bani Isra'il, ya tambayo sashen banu Isra'il, an yaslifahu alfa dinari, ya ranta masa dinari 1000. Qala, sai wanda zai ba da rancen ne ya ce, i'tini bi shuhada'i ashhaduhum, ka zo min da shaidu da zan kafa su shaida akan wannan rance da zan baka na dinari 1000. Qala, sai mai neman ramcen ya ce, kafa billahi shahidan, Allah ya isa zama mai shaida. Qala, sai ya ce mai, i'tini bi kafilin, ka zo min da wanda zai ɗauki nauyin biya na ko da ka mutu ko kuma kuɗin sun bace, garanto kenan. Qala, ya ce, kafa billahi kafila, Allah ya isa zamanto garanto tsakanina da kai. Qala, ya ce, sadaka ta, kai gaskiya. Fadafa ilayhi, ya ɗauki dinari 1000 ya bashi, ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci abin ambato, ce ran kaza zan biya ka. Fa kharaja fil bahri, wannan mutum ya ɗauki dukiyar ne ya je bakin ruwa, fa qada hajatu, ya biya buƙatar saƙi da kasuwanci yayi. Thumma iltamisa, sannan ya nemi markaban, abin hawa, yaqdumu alaihi, da zai zo ma wanda ya mai rance, li ajli alladhi kana ajjalahu, saboda wannan lokacin da ya ɗiba yayi, ya dawo mai da kuɗin sa. Falam yajid markaban, bai samu abin hawa ba. Fa akhadha khashbatan, sai samu katako, fa naqaraha, sai kwarkware ta, wa adkhala fiha alfa dinari, yawa sai shigar da wannan dinari 1000, wa sahifatan, yasa takarda ma'aha, tare da ita yayi rubutu, waɗannan kuɗin da aka ranta min ne zuwa ga wanda ya ranta min, ila sahibiha, ya aika ma mai ita. Summa zajja mawdi'aha, sai ya ruhe, ko ai kai mana magana dan karanta sauti ko. Summa zajja, sai ya ruhe, mawdi'aha, wurin da ya kwarkware na katakon. Thumma ata bihal bahar, ya zo bakin teku da wannan katakon da yake ɗauke da dinari 1000. Thumma qala, sannan ce, Allahumma, ya Allah, innaka qad alimta, kai ka san, annistaslaftu min fulanin alfa dinari, na ranci dinari 1000 daga wani. Fasalani kafilan, ya roƙe ni in kawo mai, ko ya tambaye ni in kawo garanto. Qultu, ni ce, kafa billahi kafila, Allah ya isa zamo garanto. Faradiya bika, ya yadda da kai. Wasu alani shahidan, ya roƙi, ya tambaye ni in zo da mai shaidu. Fa qultu, sai ni ce, kafa billahi shahidan, Allah ya isa zama mai shaidu. Faradiya bika, ya yadda da kai. Wa inni qad jahattu, na yi iya ƙoƙari na, an aji da markaban, in samu abin hawa, aba'athu ilaihi, wanda zan aika masa, haka ne ko? Yace wanda zan aika masa, billadhi lahu, haƙƙinsa. Falam ajid markaban, ban samu abin hawa ba. Wa in istawda'tukaha, Allah na baka ajiyarta. Farama biha fil bahri, sai jefa ta cikin teku, hatta walajat, yana kallon ta sai da ta nutse, fihi, cikin tekun. Thumma sarafa, sai ya dawo ta. Yanzu a haka ma yana jiran, wa fi zalika yatlubu, a hakan ma yana neman markaban, wani abin hawa, ya khruju ila baladihi, da zai kai wancan garin nashi. Don mi? Don ya sake ba da wata 100,000. Da wannan ya yi ta ba bisa haƙiƙani ba, ko ba haka ba? Yana da kyautata zaton Allah zai iya masa. Fa kharaja ar-rajulu alladhi kana aslamu, wancan mutum da ya ranta mai bashi, shi ma sai ya fito, yanzu la'alla markaban yaji'u bi malihi, yana kallo mai yiwa wani abin hawa ya zo mai da dukiyarsa da ya ranta. Fa idza bil khashbata, ya gaji da jira, bai gani, bai samu ba, sai ga katako, allati fiha al-mal, wanda dukiyarsa take ciki, bai sa akwai dukiya ciki ba. Fa akhadha ali ahli hataba, sai ce bari ɗauki katakon nan, ko abin wuta, makamashin wuta iyali na za su yi.
Falamma kasara, ana zuwa gida aka sare katakon, wajadal mala was sahifa, sai ga dukiya, ya ga takarda ga ta an rubuto zuwa gare. Thumma qadima ar-rajul, sai daga baya mutumin nan ya zo wanda ya bashi bashi. Muna ta ya gurguje amma ana fahimta ko? Yawwa, allazi kana tasallafa minhu, wanda ya bashi bashi, ba a tawo bi alfi dinari, sai kuma ya zo mai da wasu dinari 1000. Wa qala, ya ce wallahi ma ziltu jahidan, ya ce na rantse da Allah na iya ƙoƙari na fi talabi markabin, don neman abin hawa, li atika, don in zo ma da dukiyarka, fama wajadtu markaban, ban samu abin hawa ba, qabla alladhi ataitu fihi, sai wanda ya zo yau, wanda ni zo ciki ne shi kadai ni samu. Qala, sai ya riƙe baki ya ce fa inna Allah qad adda anka alladhi ba'atha bihi fil khashbati, ba kai ne ka saka kuɗi cikin katako ba, kai yo takarda zuwa gare ni? Yace to Allah ya ba da wannan saƙon da ka aiko. Fansarif bi alfika rashidan, koma da dinarin ka. Ya salam, ba wannan bai kamata a kira shi alwafa wal ajib ba? Ya kamata. Amma ni ban ce kai hakan ba. In ka lura nan ƙarfin imani ne da takawa da waliyantaka, ko ba haka ba? Waliyan Allah ne, balle ma ba za ka yi ba. Don mi? Don baka da yaƙinin Allah zai kai shi. Ko kana da wannan yaƙini? Baka da shi. Allah ya sauke. A to mutum dan uwanka ka ɗauka ka bashi. Yanzu ba ake magana wani ya zo da dilolin shadda kawai sai yabba wani ya kai ma wani, wanda an ka ba din ba a ko maganin da har yanzu. Allah ya sauke. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, game da gobe.